Ce ka ce.
An fara samun zabarin zubar da mukaman kwamishinoni da kuma manya-manyan masu ba da shawarwari a jihar Ondo. Sa'o'i kaɗan da rantsar da mataimakin gwamna a matsayin sabon gwamnan da suka ce gane dai su dafa su tun kafin ya fara ɗaukar mataki. Yayin da ita ma jihar Edo da aka karta layi tsakanin gwamna da mataimaki, aka ji kakaki masa na gaya wa duniya cewa lallai gaske ne dalilin zabge kuɗin da aka hankaɗa wa mataimakin gwamna a kasafin kuɗi fa siyasa ce.
A ci gaba da gaggabar garan bawul na yin gyara rake, hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa, hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa da dai tabbin lalamin sunan tana ƙara haske cewa ta tattara wasu daraktoci manya guda hudun da yanzu aka ta hankaɗa zirta. Sai dai tuna kan yi tawagan ƙungiyar dattaban jihar Rivers suna aikewa da wasiƙa wa gwamnatin Fubara. Da ta wasu dai ma da manya aminta da maslahar da shugaba Tinubu ya jagoranta fa mutuwar tsaye ce a siyasance.
A ƙarshe dai shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya tabbatar da masoya da magoya ba a jihar Ikon da suka gana cewa ya kamata su gane gaskiya. Cewa yanzu fa ba da bace, saboda haka rashin ganin shi da suke kokawa ba zai wuya da ake ganin shi arha baya yanzu a ci gaba da ganin shi ba, domin ya riga ya zama shugaban ƙasa.
Asali da minista harkokin 'yan sanda ke tabbatar da cewa shugaba Tinubu ya ba da umarnin cewa a yi marmaza wurin bibiyan waɗanda suka aikata laifin kashe-kashe a Filato domin damko su. Can a gefe guda, majalisar wakilai ta tare Najeriya ce take karaska cewa ya dai kamata a kafa kwamiti na bincike kan ta'annatin da ya gudana a Filato kar ya burwa.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 3354. A ƙarshe dai, ganin yadda hukumar zaɓe ta dage cewa ranar 3 ga watan biyun shekarar da muke shirin shiga za a yi zaɓen cike gurbi na kujerun 'yan Masar dokoki da na wakilai da kuma masarjan tare Najeriya, ya sa jam'iyyar Labour bulla tana tabbatar da duniya cewa yanzu dai ta riga ta tsara tsari na ganin ta fidda farashin takaddun sha'awar taka takara tare kuma da yin takarar fidda gwani cikin jam'iyyar a ranar 7 ga watan gobe. Magatakardan jam'iyyar na ƙasa Umar Ibrahim Mai Raƙumi dai shebule na gaya wa duniya cewa yanzu ɗan Masar da ke son taka takara cikin jam'iyyar Labour yana da buƙatar rungumo aƙalla naira miliyan 5. Yayin da 'yan wakilan tare Najeriya su kawo naira miliyan 3, su 'yan Masar dokokin jihohi za su kawo naira 150,000 ne. Sai dai mata da nakasassu su kawai kyauta su ɗauki tikitin na taka takara. Taka takarar kuma da jam'iyyar PDP ta ce dole ne a sake sabuwa a jihar Rivers a guraben 'yan Masar nan guda 36, ita ce ta gabza tuntuɓe a gaban kotu a wani rana biyo bayan hukuncin da alƙalin kotun ya yi cewa ya kamata dai a cigaba da jinkirtawa har sai idan Allah ya kai mu watan Janairun baɗi tukuna. Sai dai kuma jam'iyyar PDP ta bulla wannan rana ta Alhamis tana tabbatar da duniya cewa ba gudu ba ja da baya, dole ne a yi zaɓen cike gurbi a waɗannan gurabe guda 26, domin 'yan Masar dokokin jihar sun riga sun taka dukkanin dokoki na tare Nigeria. Da aka ji mai bada shawara harkokin shari'a jam'iyyar ta PDP a tare Nigeria, Adeyemi Ajibade, na baje bayanin cewa dole ne kawai a sake zaɓe domin 'ya'yan jam'iyyar PDP aka baiwa ƙuri'a, ba waɗanda suka sauya sheƙa ba. Ita kuwa gwamnatin tare Najeriya tabbatar da duniya take cewa ta riga ta sha aradin shawo kan matsalar ilimi a matakin farko, saboda haka yanzu dai ana sake fasali ne na tabbatar da an inganta ilimin a dukkanin faɗin wannan ƙasa. Ministan ilimi a tare Najeriya, Farfesa Tahir Mamman dai shi ya gaya wa duniya a wannan rana cewa dai yanzu haka Bola Ahmad Tinubu ya ba da umarni na ganin an rage adadin yaran da ke gararan ba da galantoyi akan hanya ba tare da suna zuwa makarantu ba. Da ya ce wannan ne yasa aka dawo da tsarin cewa a makarantu da kuma sauran tsare-tsaren tabbatar da 'ya'yan talakawa ana tare. Tabbatar da tarayyar kuma ita aka ji gwamnan jihar Iko Sanwo-Olu na gaya wa Tinubu cewa ai ana tare domin ɗin da ya bar gwamnati shekaru 20 da suka.
Suka wuce, har yanzu dai jihar Iko akan turbar Tinubu take tafiya. Da cewar gwamnan jihar Ikon, wannan turba ta Tinubu tana haifar da ɗa mai ido, saboda haka ana tabbatar mai da ana tare.
Da Najeriya da ya hangi gwamnan Sanwo Olu na Iko yana ferere cewa zufa Iko ta bar matsalan mulki da Tinubu ya shimfiɗa shekaru 20, har yanzu akan ta ake, babu fashi ca yayi. Kuna cikin badali kuwa, don cin tuwo kuke da miyar jiya. To ya riga ya mai da Iko ta gado. Tsohon gwamna Ambodan ma da ya ce jan kayan ya isa haka, haka kuka yi kiciba kiciba kuka hanka doya. Tun a jam'iyya zaɓen fidda gwani, kaga dole kuwa. Sanwo Olu ka yi biyayya iya biyayya. Ko kai ma kilu ta jawo bau. A Najeriya ya ce kaji shekaru 20 suna cikin sasari sun kasa kucewa daɗa. To ga Najeriya dan ma dai sai kuma yadda ta kaya kam.
To sai dai game da mirgino maganar makalkalewar da talauci ya yi don ta gayyara wasu talakawan tarayyar Najeriya kuwa, masanin tattalin arziki kuma malami a kwalejin kimiyyar fasaha ta tarayyar Najeriya, Dr. Ismail Muhammad Ancau ne ya ci gaba da li'irabin irin abubuwan da ya kamata a lura da su da kuma yadda za a yi a fitar da 'yan Najeriya daga dukkanin damuwa.
Shi kanshi ma kuma cost of governance, kuɗin da ake tafiyar da gwamnati, ka duba a cikin irin wannan yanayin da ake cikin, da ake magana 'yan majalisu wai za a sai musu moto na miliyan 160. A irin wannan halin da ake ciki, al'umma suna cikin wahala, su kuma suna cikin walwala. Ya kamata lallai a kalla a ga halin da al'umma suke ciki da aka cewa an tallafa musu. Ga ƙare-ƙaren haraji, ga ƙare-ƙaren kuɗin wuta da sauransu. Su al'umma suna cikin wani tsanani na wahala, amma duk da haka ana magana World Bank suna magana cewa ya kamata duk wani nau'i na tallafi a cire shi, sannan kuma farashin mai ya koma 770. So duk lokacin da aka ci gaba da ba waɗannan, kamar yadda na sha bayani, in dai ana ƙasa ta ba su bori kai ya hau, duk shawarar da suka ba da aka ana bin su, to ƙarshen ta al'umma haka za su kada cika cikin wahala. Ni abin da nake gani mafita shine gwamnatocinmu su tsaya su kalli al'ummarmu, su rabu da ɓangaren World Bank ɗin nan, ko da ba a ce wai su faɗa da su ba, amma su samu hanyoyi na hikimomi da za su dinga amfani da manufofin na tattalin arzikin ƙasa ta yadda za a kalli al'umma, a ga halin da suke ciki, a ga irin abubuwan da Allah ya huwace mana. Na sha bayani, man fetur ɗin nan gashi nan muna da shi bila adadin, wanda satan nan da ya kamata a dakatar, in aka hana satan nan, kuɗin ba ƙaramin kuɗaɗe za a samu ba. Bangaren ma'adanan nan shi ma mun sha bayani, akwai damammaki da yawa ga al'umma da Allah ya hore mana, ga abubuwa nan daban-daban da al'umma da gwamnati za ta yi amfani da su a samu inganta su, musamman gwamnatocin jihohi. Gwamnatocin jihohi suna da rawar da za su taka wajen yaye ma mutane wannan halin da ake ciki, saboda jihohin nan za ga suna da filayen noma, musamman mu na arewa, suna da ma'adanai. Yan kudu su talauci da sauƙi, saboda suna da damammaki, sun yi karatu, matan suna sana'a, suna kuma harkan aikin gwamnati. So zan ka lura talaucin a can da dama dama akan nan, amma in ka lura gaba ɗaya duk da Najeriya din ana cikin wannan, amma nan ɓangaren arewa nan ne talaucin yafi ainihin wato yawa. So ina ganin waɗannan suna daga cikin hanyoyin da za a bi a ga cewa an yi maganin su, musamman a rabu da IMF da World Bank ɗin nan, saboda duk ƙasar da suka sata a gaba suna ba ta shawari, to ƙarshen ta sai kaga al'ummar ta sun shiga cikin wani wahala, saboda su ba ya dame su ba ne ba. Tunda in ana so a yi magana, ai sai a yi magana ya za a yi a diversifying, wato Najeriya ta faɗaɗa hanyoyin da suke samun kuɗi ta ɓangaren noma. Na me yasa ba a wannan magana? Me yasa ba sa ba da shawara cewa maganan adanan da muke da su na gwalagwalai da abubuwa da dama, dan me ba sa ba da shawara su matsa ma ƙasa a ce lalle sai an yi amfani da waɗannan abubuwan? Dan me ba a matsa a ce a ba yara ilimi na sana'a, entrepreneurship kenan?
Masanin tattalin arziki kuma malami a kwalejin kimiyyar fasaha ta tarayyar Najeriya ke jihar Kaduna, wato Kadpoly, Dr. Ismail Muhammad Ancau kenan, lokacin da yake ci gaba da li'irabin dalla-dalla don daddale bayanai akan irin tagayyar talakawan da talauci a Najeriya, da ya ce akwai hanyar da za a bi don nemo mafita don ganin ba a taka tarko ba.
To sai dai daga sakatariyar hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa, hukumar ce dai tabla tana tabbatar da cewa a ci gaba da garan bawul na tabbatar da bin tsari na dokoki ake hukumar shirya zaɓen. Manyan daraktoci guda huɗu ne suka tafi ritaya domin ba da dama. Wannan da ya cewa Farfesa Mahmud Yakubu yana cikin ka'ida na hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasar na cewa shekaru 8 za su kwashe. Kwamishinan ilmantarwa da wayar da kan masu kada ƙura na hukumar shirya zaɓe, Sam Olumekun, bai jeranto sunaye na manyan daraktocin da suka tafi ritayar ba. Amma dai a cewa shi biyu daga ciki sun riƙe madafi iko a matsayin shugabannin sashi-sashi.
A sharkwata hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasar da ke wurin tarayya Abuja. Har ma dai an ji shi yana tabbatar da cewa hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasar tana da ƙa'idoji da dokoki da suka kafa ta, musamman dai wurin tsarin aikin da ya ce za su ci gaba da bibiya waɗannan ƙa'idoji da dokokin aiki sau da ƙafa. A gefe guda kuwa, maganar kai kawo na yarjejeniya da shugaba Tinubu ya jagoranta kan rikita ta rikitan ya samu ke da Sim Fubaran Ribas. Dattabai a jihar Ribas da dai suka rubuta zungureriyar wasiƙa zuwa ga gwamnatin Fubara. Suna faɗi mai cewa yarjejeniyar da ya aminta da ita fa an yi kitso da kwarkwata ne. Haka zalika ma daman ya aminta ya sanya hannu fa, to mutuwa tsaye ne a siyasa. A dakatun wuri ya kamata ya nuna da cewa bai lamunci matsaya da aka ɗauka ba. Jagoran ƙungiyar dattaban Chief Rufus Ada George ya ce kamata ya yi aibar baje-bajen waɗannan matsaya da aka ɗauka cewa Sim Fubaran ya aiwatar da su kuma ya sanya hannu. Domin dai magana da zahiri fa an yi marku dindinde ne wasu bayanai waɗanda idan aka feƙe su a siyasance fa an riga an sallami gwamna. Da ce su tun wuri ya kamata gwamnan ya yi dukkanin mai yiwuwa na janye sanya hannu da aminta da yarjejeniyar da shugaba Tinubu ya jagoranta. Domin da yarjejeniya ce da ba za ta haifar da ɗa mai ido ba wa al'ummar jihar Rivers da siyasar shi Sim Fubara. Kusa dai shi kuwa a gefe guda, matashin ɗan siyasa kuma mai kishin ci gaban jihar Kaduna Yusuf Umar Haske ne. Ya rintumo yana ƙarin haske da mai da raddi ga masu korafin cewa ana neman ƙwace musu gonakin da suka gada iyaye da kakanni. Da cewa shi dai buƙatar gwamnati kawai shine duk mai noma gonar ta riƙa biyan haraji bisa ka'idar doka.
Uba Sani, ina so ka share ma idan ka shuni duk abin da a ce an aiwatar a karaba kai haƙuri. Talakawa sun ba dama suka baka.
In an yi ba daidai ba, ba yayi shiru.
Ko an yi ba daidai ba, ka tsaya ka yi bincike. Sai ka ga wannan ɗan siyasa ne, wannan wani ne, an ba da gonar shi gwamnati an ba da approval, wai sai a dawo a ce bari a je a roƙi wani dan shi yana da wani. To shi kuma talakan da ba shi da wani fa, wato an ɗauki talaka dai gayyan banza, ba da amfani. To talaka yana da amfani.
To amma ɗazu kana cewa su jama'ar nan ko talakawa, musamman na waɗansu yankuna, kamar ba su biyayya, ba su yin abin da ya kamata.
Akwai talakawa wanda ba su da biyayya. Biyayyan taka kawo haka. Za a baka gona shafta ɗaya, ka biya 5,000, ka je ka karɓi 700,000 haya. Kaga ba kama gwamnati adalci ba. Ai gwamnatin tana so sai ta je ta ba da 100,000, ba bata 700,000 ɗan haya, amma ta baka ne a matsayin dan ya amfane ka. Gashi ka je ka karɓi 700,000, me riban gwamnati? Kai kuma 5,000 zaka bayar, karke ma 5,000 ɗin baka iya biyan ta. Ina biyayya gare ka? Kuma gashi ka ce ka gada ne. Ka taɓa ji kai a constitution na Najeriya, ka taɓa ji an ce an gaji gonan gwamnati? A matsayin ka na ɗan jarida, ba a gadon gonan gwamnati. Allah ya ba mu shugaba na gari, Allah ya ba mu sarkin Zazzau na gari, Allah ya ba mu sarkin Fuloti na gari. Wallahi talakawa, ku tashi ku farka daga bacci, ku san abin da kuke yi. Wanda bai biya rabano ba, mu sani ruwan sanyi akwai kamfani da aka bashi, mu cire kamfanin. Duk gurin da bashi a shashin kamfanin, wallahi in mutum bai biya rabano ba, wallahi ya tabbatar da cewa bai da gona. Ko yaushe ta ya ce na da gona guri kaza, ƙarya ce, ya je ya biya rabano. Ni ba aiki na ne rabano ba. An kace je yin rabano ka hada ni da wahala, ban san inda zan yi man karɓa ba. Ni ba na so. Kuma akwai wani matsala a ciki, su kansu malaman dajin akwai gyare-gyare a kansu, yaran irin balantayan nan, amma sun bi ma'aikatan dajin rihin mutunci. Mu ne mu kare ma Uba Sani mutunci, mu kare ma mai martaba sarkin Zazzau mutunci. Ni ba na faɗa da gwamnati, ni ko ba dan kowa ba ne. Ina so ne in gaya ma gwamnati ta fa nemi haƙƙinta.
Su kuma jama'a, musamman 'yan gaja-gaja da suka bijiro da wannan maganar, suke cewa za ku ƙwace musu gonaki, ya za ku yi da su? Me ya kamata su yi yanzu?
Abin da ya kamata yan gaja-gaja su zo gidan rediyo kamar inda zabata su ce gonansu ne na gado, su cire wannan kalman bakin, su ce suna roƙon mai girma gwamna Uba Sani ya taimake su, ya cire kamfanin nan, ya koma da shi wani gurin yana da shi, ya bar matalakawa su ci abinci. Muna roƙon shi arziki da mai girma gwamna da kwamishinan agri, su ne suke da haƙi da ruwa da tsaki, su za a roƙa. To ba a roƙe su ba, an ce gonan gado. A gwamnati akwai gonan gado ne? Babu. Dan haka ina so su koma gurin sarkin fulotin Zazzau ɗin nan da Salena su roƙe shi. Shine yake karɓar rabano, shine yake aiki da kamfanin, ko da ba nashi ba ne, shine shugaba, shi ko mutumin kirki ne. Wa billahi allazi, na rantsi da kalmar la ilaha illa huwa, ka taɓa sarkin fulotin, ka taɓa naman jikin isu.
To ai su mutanen nan da kake magana na gaja-gaja, wataƙila ba san sarkin fulotin nan da kake magana a kan shi ba, su malaman dajin yankin ƙaramar hukumar ko suka sani.
Ya kamata su koma su sake tambaya, matambayi bai bata. Ka san duk wuri an ce maka akwai wani yana karɓan ka, zaka zance maka akwai shugaba a wurin, to ka bashi girman shi. Sarkin fuloti ne yake jihar Kaduna gaba ɗaya, kuma gwamna da yardan.
Don gwamnati yake yi, ya kuma tura wakilai ya ko ina. Na kawo maka maganar ruwan sanyi. Ina daga cikin wanda ce zan je na ce musu ni wannan bai dame ni ba, ba aiki na bane. Ina so in yi aikin da zan ci halak ɗina ne, kamar inda sarkin Fulo ya tantance ina cin halak ɗin shi ne, ina so in ci halak ne. Ni kuma ba dan kowa bane, ba kuma kowa ne ni ba. Amma in baka biya gwamnati ba, billahi lazi na rantsi da kalmar la ilaha illa huwa, ko a gidan muka ke gonan ka sunan da na wani ne. Abin da nake so nake gargaɗi da jama'ar jihar Kaduna, mun sani gwamna Uba Sani gwamna ne, ana faɗin mai raya birane da karkara, yanzu ma an sa shi na karkara ne. To mu mutanen karkara rabano yana ina ne, yana karkara ne. To don Allah don Annabi mu taimake shi, don Allah mu je mu bi ka'idojin da ya kamata don ya taimake mu.
Matashin ɗan siyasan da ke buƙatar ci gaba al'umma Yusuf Umar Haskiyan karamar hukumar Kubau kenan ke tabbatar da cewa abin da buƙatar gwamnati ke da shi na gonakantan da al'umma ke ci gaba da noma shi ne kuɗaɗe na ka'ida fa a ci gaba da biyan su yadda ya kamata.
To sai dai kuma game da maganar kakaki Masar dokokin jihar Kaduna, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Alhaji Ɗaya Kerawa ne ya keto a guje na mai gaya wa duniya cewa wajibi fatin da an ce gwamna Malam Uba Sani ya yi tayin kujerar shugaban Masar dokokin jihar Kaduna da tsohon shugaban Masar dokokin jihar Kaduna Honorable Yusuf Ibrahim Zailani, to ya haƙuri kawai zai karɓi kujerar shugabancin Masar dokokin jihar Kaduna don tafiya tare. Har ma Honorable Ɗaya Kerawa na tabbatar da duniya cewa idan dai Zailanin bai karɓi wannan kujera ta shugaban Masar dokokin jihar Kaduna ba, to zai iya gamuwa da fushin al'ummar karamar hukumar ta Igabi.
Igabi tana ɗaya daga cikin wanda ta bada gudunmuwa a gwamnatin nan na mai girma mai gida na Malam Uba Sani. Dan majalisar mu na tarayya mai girma tsohon spika, gwamna ya roƙe shi zo ya karɓa spika, ya ce baya so. In har shugabancin nan yana yin shi domin mutanen karamar hukumar Igabi ne, ya kamata in aka cire gwamna aka cire mataimakin gwamna, ya kamata Igabi ta kamata samu mukami mafi girma, saboda mu ne muka bada ƙuri'a na biyu, kuma tare da gudunmuwan shi spikan ba wanda ya fito ya yi ƙoƙarin da ya karamar hukumar Igabi. Ba zai yiwu mutane na biye da shi ba, ko da abin da ake samu a kujerar nan ya yi mashi kaɗan. To mu mutanen karamar hukumar Igabi muna buƙatan wannan kujerar a Igabi.
Wai wai aka wata yin speaker ne?
Speaker Zailani mana, mai girma gwamna, har in zai ce ka zo ka taya shi aiki, in har kana son mutanen karamar hukuma ka da mutane, in dai ba zanga zanga yake so mu zo ƙofar gidan shi mu mishi mu kwana a wurin muna zanga zanga ba, ai ya kamata ya karɓi wannan mukami.
Cewa aka ya ce ba so.
Ni da shi ya ce bai so, wanda ba daidai bane. Dole mu fito mu ga mutane halin da karamar hukumar ke ciki.
Amma me ya faru da Me ya faru da speaker da an ce ana sa ran in ya zaɓe shi ma dawowa kan abu?
muke cikin gwamnati? Ba zai dawo ba, ya tafi kenan wannan. Don Allah muna mashi fatan alkhairi, muna mashi fatan alkhairi wallahi.
Ya ne ba zai dawo?
Saboda an jam'iyyar a'a, ai yanayi ka sanar da za a yi zaɓen ne mali ba sa ranar zaɓe ba za mu dinga zaba speaker ne, kuma ga wanda ya kamata ya zama speaker. Ai a ka'idan jihar Kaduna mai Igabi lokacin gaman speaker nata ne, saboda irin gudunmuwan da Zailani ya bada da irin ƙura'an da aka samu a jihar Kaduna.
To me yasa ya ce ba so?
Ba mu san dalilin shi ba, shine muke so ya fito ya mana bayani a matsayin mu na yayan karamar kuma Igabi, wadda muka yi ruwa muka kai gori, aka yi ƙoƙari saboda kujerar aka ƙara ƙwarin gwiwa, saboda an tabbatar kujerar na karamar kuma Igabi ne, saboda Zaria ta kai ta ba mu fi mu ba da ƙuri'a, tana da gwamna, tana da minista, tana da speaker na ƙasa. Ya kamata a ce Igabi local government muna da speaker, muna da speaker. Bai kamata a ce ba zai in ba zai karɓa ba, mu kai ta Igabi ta yamma, Igabi ta gabas, a ba ban Halima, saboda kujerar ƙuri'an da muka bada namu kujerar namu ne, ai bai kamata wani ya hau kujerar ba.
Amma dai ana ganin ai speaker na Igabi ta daɗe an sha ta haka, akai wani guri ma.
A'a malam, yanayin ƙuri'anka ka gane, in bai so mu ƙuri'a a kawo kujeran Igabi local government, saboda ƴaƴan karamar kuma Igabi su amfana da kujeran, saboda gudun aikin da suka yi, aikin da suka yi ma gwamna, shi gwamna sakayin da yake so ya mutanen karamar kuma Igabi kenan.
To ina tsohuwar magana da ake cewa ruwa ya riga ya tsami tsakanin su, saboda haka ba za a iya aiki tare ba?
Alhaji, wannan ƙarya ce, Alhaji, ƙarya ce, ba gaskiya bane. Mu muka yi faɗa da speaker lokacin da muke tare da uba, wannan an wuce wannan ɗaki suke kullewa suke zumuncin su irin wanda ma ba irin na kuwa ba. Yanzu da Zilan da uba za su haɗu, zaka ja shi speaker na. A ni kan yana speaker ce, a kai ne ni speaker na. A gobe haka suke yi. Don haka muke kiran shi ya zo ya karɓa kujeran nan na speaker na karamar kuma Igabi ne fa. In ba ka ba za mu zo mishi zanga zanga na kwana 7, ba za mu bar ƙofar gidan shi ba sai mun kwana 7 muna zanga zanga sai ya karɓa. Don haka ya zo ya karɓa wannan kujeran, shine zaman lafiyar shi, shine zaman lafiyar mu, shine kwanciyar hankali mutanen karamar kuma Igabi. Saboda ka saka bukaman da ke jihar Kaduna, ita wannan kujeran ita kawai na Igabi ne, ba na wani wuri bane, saboda irin gudun wanda muka bada, ita ƙura'in da Igabi ta bada, wannan kujeran kawai nata ne. Ina kira da mai girma Right Honorable Yusuf Zailani ya hanzarta zuwa karɓar kujerar nan, shine zaman shi lafiya da mu.
Jigon jam'iyyar APC a shiya ta bin jihar Kaduna, Alhaji Ɗaya Bukerawa kenan. Lokacin da yake tuwa guje na mai gaya wa duniya cewa tun da dai labari ya bayyana cewa gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani ya yi tayin kujerar shugaban Masar dokokin jihar Kaduna ga tsohon shugaban majalisar Honorable Yusuf Ibrahim Zailani. To wajibi fa Yusuf Zailani ya yi ƙoƙarin ganin ya karɓi wannan kujera don tabbatar da al'ummar shi ana tare. Tarayyar kuma amma ta Tattara bayanai ne da ake gudanar da ayyukan a zo a gani domin kawo ci gaba ga al'umma, ta sa wasu masu sha'awar ci gaba ga al'umma karamar hukumar Zaria suka kafa wani kwamiti wanda zai ringa bibiyar diddigin ayyukan da aka kawo don romar dimokuraɗiyya daga gwamnatin tarayya, jiha da kuma ƙananan hukumomi. Wanda kwamitin zai rinka sa idan ganin nawa aka bayar, nawa aka turo aikin, nawa aka ce a yi, ya aka yi aikin, kuma an yi mai inganci ko a'a. A wurin kaddamar da wannan kwamiti mai ɗauke da ƙwararrun injiniyoyi da masana tattalin arziki da sauran fannonin da tsohon masar dokokin jihar Kaduna, Honorable Suleiman Ibrahim Dabo, wakilin birnin Zazzau, ya kaddamar nema aka ji wakilin birnin Zazzau na cewa.
Gwamnatin nan da muke magana tana da sashi guda uku ne: akwai ɓangare na zartarwa, akwai na yin doka, akwai na shari'a. To ita ɓangaren zartarwa ɗin nan ba ta da wani ƙarfi in ba tare da ita wannan ɓangaren yin doka ba, domin duk kuɗin da gwamnati za ta iya kashewa, in fa har ba a samu doka na kashe wannan na kasafin kuɗi ba, to kuɗin ba za a iya kashewa a ba mutane abin more rayuwa. Bangaren zartarwa za su kai kasafin kuɗi. To a wurin yin kasafin kuɗin nan, su ɓangaren doka, wato 'yan majalisu da sanatoci, suna da daman da za su saka kuɗaɗe na abin more rayuwa da za su kawo ma al'umma. To muna da misalai da dama. Sanatoci za a ga ya zo ya rubuta ya yi borehole a can, ya kawo makaranta a nan, ya kawo, amma da yawa kwangilolin nan da ake zuwa ana yin su, ko a yi su ba daidai ba, ko kuma kaga kuɗin a cikin budget ka rasa ina kuɗin ya tafi. To shi yasa sai muka yi tunanin mafitan mu shine mu saka kwamiti da za ta rinka bibiyan duk wani aiki da sanata ya kawo, duk wani aiki da dan majalisa ya kawo, duk wani aiki da chairman na local government zai yi, da duk wani aiki da ya shafe mu koda daga federal government zai zo, tunda akwai sashi na doka, Freedom of Information Act 2011. Information, wato wani bayani da kake nema a baka, za mu iya bi, kuma kasafin kuɗin na abu ne mu bi, in aka ba mu sai mu bi mu ga. Wajibi ne mu bibiye dan kwangilan, mu ga shin ayyukan nan da aka ce a yi an yi a wuri kaza, a'a ba a yi ba, me ke faruwa a kan shi.
To ko me shugaban wannan sabon kwamitin bin diddigi na irin ayyukan da za a kawo al'umma da ingancin ayyukan da kun aka ware, Malam Ismail Sahabi, zai ce game da wannan aiki da za su tasa a gaba?
Wannan kwamiti namu ba wai zai tsaya kawai akan ayyuka ba ne. Duk abin da ya shafi abin da demokaradiyya ta halasta a yi, to za mu je mu sa ido mu ga shin abin nan da demokaradiyya ta ce a yi an yi shi yadda ya kamata. Ba adawa ba ce, amma mai saurare zai fahimce mu nan ga wurin. Baka wani misali, maganan budget da ake yi, budget ɗin nan akwai proposal. Ni Ismail Sahabi, tun da na fara bincike kan budget ban taba magana kan proposal ba. Approved budget wanda shugaban kasa ya assenting, ya samu hannu, ya signing, aka buga tambari za a je a kashe kuɗin nan, shi muke bincike mu. Ai sukan ce ka zo kai magana kan proposal, ai hasashe ne. Ba proposal muke magana ba, approved budget da shugaban kasa ya samu hannu. Yanzu da nake baka misali, ya za a yi a ce a Najeriya an zo an raba kasafin arzikin ƙasa na noma, na lafiya, na ilimi, na manyan ayyuka, jihar Zamfara mana maganan harkar agriculture a ce ba a sa mata komi ba, 0% allocation, amma jihar Akpabio an sa mata 53%. Jihohinmu guda bakwai da duk West African countries ba inda suke noma, an sa 7 point something percent a harkar agri. A manya-manyan ayyuka akwai jihohi a arewa, nawa aka sa musu? Yau da mutanen arewa sun san bala'in da budget din 2024 yake ciki, za su ɗau mataki a kai. Duk 'yan majalisun nan, sanatoci da 'yan majalisu na tarayya, reps ɗin nan, dukkansu za a ɗau mataki a kai. Uwa uba, Northwest muna da speaker. Ɗazu ne magana na ce jihar Kaduna da gwamna biyu. A dokan Najeriya, idan kana da speaker akwai ayyukan da zai gwamna bai isa ba. Barin baka ƙaramin misali. Yanzu an zo conditional cash transfer, CCT ɗin nan, wanda shugaban ƙasa ya ce za a raba mu mutane miliyan 15 a Najeriya. Duk ɗan majalisar tarayya mutum 1,000 aka bashi, amma speaker an ɗauki mutum 25,000, su ma sun ce 50,000 aka ba su. Zaria bata ci gaba ba? To aikin mu shine sai mu zauna. Na farko ma za mu gaya mu speaker 50,000 te mana kaɗan, ka je ka ɗauko mutum miliyan 1 za a baka, because Zaria na ɗaya daga cikin garuruwa masu mahimmanci a Najeriya. Duka ya kamata a wannan tsarin conditional cash transfer, aƙalla kana speaker kai ne na uku ko na huɗu a Najeriya, a baka mafi karanci 500,000 zuwa miliyan 1. Misali nake kawo maka. To haka a waɗannan ayyukan da za a yi, da mu da duk wanda Allah ya ba wata kujera, tun daga kansila har shugaban ƙasa, in daga Zaria yake, za mu zauna, me za ka yi a Zaria? To muna so a yi shi saboda Allah.
Jagoran sabon kwamitin da aka kafa domin sa idan ganin irin ayyukan da za a yi wa al'umma da kuma kuɗin da aka ware don yin ayyukan tun daga tarayya zuwa ƙana hukumomi, Malam Ismail Sahabi Zaria kenan lokacin da yake kan haske jim kaɗan bayan Kaddamar da kwamitin suka ce za su bibiyi komai don fayyace wa duniya abubuwan da kan kai komo.
Daga zaman zauren majalisar wakilai ta tare Najeriya, shugaban marasa rinjaye na majalisar wakilai tare Najeriya Kingsley Chinda da ya bara Alhamis ɗin nan, yana ƙarin hasken cewa ba fa za su lamunci yadda ake kashe rayuka, musamman dai a lunguna da saƙo na wannan ƙasa, ba tare da ana bincika me yake kai ya kawo da sanadiyar mace-macen ba. Kingsley da ya ce kamata ya yi majalisar wakilai tare Najeriya ta bincika abin da ya wakana a jihar Filato na kashe-kashen rayukan da aka yi a 'yan kwanakin nan. Sauran 'yan majalisar wakilai tare Najeriya sun goyi bayan Kingsley Chindan. Nuna da cewa ya kamata majalisar wakilan ta kafa kwamiti mai ƙarfi wanda zai binciki dukkanin sagege da ta kai ga salwantar rayuka al'ummar jihar Filatan da kuma ɗaukan matakai na tabbatar da ganin cewa irin hakan bata faru a gaba ba. Alhaji shalkwatar rundunar tsaro tare ƙasar nan tana tabbatar da cewa ta yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa ta kawo ɗauki na gaggawa. Amma dai yanayi na surkumin wurin da aka gudanar da wannan ta'addanci shi ya sanya rundunar sojin bata iya kawo ɗauki da wurin da 'yan ƙasa ke muradi ba. Tuni ma aka ji minista na harkokin 'yan sanda Ibrahim Gaidam yana ƙara suka cewa shugaba Tinubu ya riga ya ba da umarni na cewa a yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa an kamo waɗanda suka aikata wannan ta'annati. Da cewan Gaidam ɗin fa jami'an tsaro sun riga sun duka, za kuma su tabbatar da ganin cewa sun kamo waɗanda suka aikata wannan ta'addanci. Ministan ya ce suna mika ta'aziyya da jajanta wa al'umma da iyalan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, tare da tabbatar musu da cewa gwamnati fa za ta yi dukkanin mai yiwuwa da tabbatar da ganin cewa an kamo waɗanda suka aikata wannan ta'addanci domin ya zamo izina ga saura.
Daga dagar dargar dakumar kujerar gwamnan da mataimakin gwamnan jihar Ondo biyo bayan rasuwar gwamnan da ke kan kujerar kuwa, wasu daga cikin masu riƙe da mukamai daban-daban ne a jihar suka fara zubar gadon zubar da makaman mukaman, suna masu cewa sun haƙura tare da tabbatar da duniya cewa ba za su iya ci gaba da bin mataimakin gwamnan ba, domin tun ma kafin ya zama gwamna an riga an karta layi tsakaninsu da shi. Kwamishina sukutun da guda da wasu masu ba da shawarwari da wasu masu mukami na kusa-kusa da tsohon gwamna marigayi Rotimi Akeredolu su suka bulla suna aikewa da takardar ajiye aikin da suka ce a gaya wa sabon gwamnan Honorable Lucky Aiyedatiwa cewa sun riga sun haƙura da mukamin, domin biyayya tsakaninsu da tsohon gwamna marigayi tana nan ta riga ta yi danko, kuma sun san ko da ma sun ci gaba da miƙe kafa wulakanci za su gama da shi, domin an riga an sha wuya lokacin shi marigayin yana fama da jinya. A saboda haka suka ce sabon gwamnan ya rungumi wanda suka dinga mai sharar fagen ganin ya zama gwamna tun lokacin gwamna na jinya, ya ba su mukamai, amma su sun haƙura ba za su ƙara riƙe wani mukami ba. Dama dai an sha damban dambarwar dakumar juna tsakanin marigayi gwamnan da magoya bayan shi da kuma shi muƙaddashin gwamnan da aka ce ya kamata ya zama muƙaddashi, amma wasu suka karta layin cewa ai marigayin ya riga ya samu lafiya kuma ya dawo kan madafun iko, wanda wannan ya sa majalisar zartarwa ta tsage gida biyu, majalisa ma ta tsage, har ana yunkurin tsige mataimakin gwamnan. Kawai sai gashi yanzu ya zama sabon gwamna, abin da ya sa wasu ke ganin dole ne a samu sabbin sauye-sauye a jihar ta Ondo. Wannan rikici na gwamna da mataimaki kuma dama ba kawai a jihar Ondo ake ba, ita kanta jihar Edo tana cikin irin wannan hali, domin bayan fatattakar mataimakin gwamna daga ofishin shi da aka kada shi waje, yanzu haka an hangi kasafin kuɗin gwamnatin jihar ta Edo ya rarike kuɗin da ake baiwa mataimakin gwamnan, inda aka bar shi da naira miliyan 354 cikin shekarar rankatakab, wanda wasu suka fara cewa siyasa ce kawai saboda ya ce yana sha'awar taka takarar gwamna, wanda kuma wannan ya jawo hankalin shugaban Masar dokokin jihar da ya bula wani rana ta Alhamis, yana mai tabbatar da duniya cewa eh, gaske ne akwai maganar siyasa, domin ai shi mataimakin gwamna Philip Shu'aibu na jihar Edo ya riga ya ce zai takarar gwamna, saboda haka ana tunanin ba zai shiga ofis ba, zai dinga zirga-zirgar yaƙin neman zaɓe ne. Shi yasa aka rarike kuɗin kawai sai ya je yaƙin neman zaɓe, ba sai an bashi kuɗin gwamnati ba. Abin da ya jawo hankalin al'umma dai shine irin ɗumurin kuɗin da aka tura cikin ofishin gwamna da suka kai naira miliyan 19,000, aka kuma hankaɗa naira miliyan 8,000 zuwa ofishin sakataren gwamnatin jihar. Ita kuma majalisar dokokin jihar aka bata naira miliyan 13,000, amma aka bar shi mataimakin gwamnan da naira miliyan 354. Ko da dai wannan rikita rikitar cikin gida tsakanin gwamna da mataimaki 'yan jam'iyya guda kuma ana zuwa ne a lokacin da shi shugaban ƙasa ya bulla fili yana gaya wa duniya cewa masoya magoya bayan jihar Ikon da suke ganin suna ganin shi arha a baya, ya kamata su gane fa jiya ba yau bace, saboda komai ya canza.
Da Tinubu ya tabbatar da masoyan shi a jihar Iko cewa ai gaskiya na riga na zama shugaban ƙasa. Saboda haka gani na ga lala da ake yi a baya yanzu ba za ta taɓa sabuwa ba. A cewar Tinubu, na riga na yi tsada, yanzu abubuwa sun riga sun yi tsananin tsandauri, saboda haka a ci gaba da haƙuri. Ba lallai ne kowa ke son gani na ya ganni kamar da yake gani na a baya ba. Da Tinubu ya tabbatar da waɗanda ya gana da su da suka fito da ƙananan hukumomi da sassa daban-daban na jihar Iko cewa da dai kun san ba ku da shamakin gani na ana tare, amma yanzu akwai shamaki. Domin ƙasar nake kula da ita kuma abubuwan da ke gabana sun yawa, saboda haka kawai ku ƙara haƙuri. To sai dai da yake dama mu mun daɗe muna haƙuri da masu haro, su ma suna haƙuri da mu. Bari ba abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aiki mana na wannan rana.
Salaman ce ka ce, in dai dan talakawan Kano ake yi, to a bar su da zaɓen da suka yi. Sako daga Sale mai shinkafa, unguwar Rimi Giwa. Daga Ado ɗan Gani gidan wanzamai Doka Kudan, ya ce kai daidai Malam Uba Sani da ka janyo 'yan adawa. Salaman ce ka ce, don Allah ku faɗa mazaɓar mu ta Rahama cewa an yi rabon sola, amma mu dai mutanen anguwan Kwasau da anguwar Aruwa ba mu gani a ƙasa ba. Sakon Rufa'i Idris anguwan Kwasau. Yayin da Basira Adamu Sawaya ya ce Sardaunan Badarawa, Allah raka taki gona, mu dai muna na a PDP sak. Shi kuwa Raba mai gwaba Danja ya ce ina ƙara godiya an ce ka ce da irin tarbar da kuka yi mani lokacin da na kawo muku ziyara. Yayin da kawun Lawan zan kafe Kubau ya ce wai shugaban ƙaramar hukumar Kubau yana nan kuwa? To kuma dai za ku iya turo sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babba abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su cigaba na shi ne. Kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 1247 ne da dukkanin masu muzuran matse marafin iko su yo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki babu kiran yan ku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba. Mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju ko su da kan marafin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki aikakkiyar rubutacce wasiƙa Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawa shirin lukukun da lakwalli marciya tiyan daman garan tsiya hauro biya. Ta kundume mai tumbon hauro na Mallam Bukar da Rabai ba kwankwashi na marmara. Sai kada ka yi agi a gawa gari ya waya. Zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin ugwawa ya bar shugaba a zurwa jabbolan dina baya ya yi musu kataɓaya. Sai kuma dubun bibiya da daɗi shirin bagwai ba inda raya karyayya. Kuta daga muɗigayya, nasarwa jabolan dina baya, wuya afir afir kamar kuna daman garan ta hauro biyan nana. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yara ke shugabantar shirin. Sai kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na.
An ce ka ce.